A wannan babin nake so in sanar da masu neman scholarship cewa ba wai kawai ku gina CV bane ko personal statement ko ku tara draft na essay da za ku nemi scholarship da shi ba. Sai kun samu dai wannan tsari na tunani din, abin da ake cewa mindset na ƙarfin gwiwa, dagiya, ƙoƙari, yadda da yiwuwa ba rashin yiwuwa ba, rashin dogaro ga abubuwan da ba a tabbatar da su ba, dogaro ga abubuwan da aka tabbatar da su, yawan karance-karance, buɗewan ido, natsuwa da hangen nesa da zurfin tunani. Wannan su ne abubuwan da kuke buƙata kafin ku samu scholarship. Idan ba ku da waɗannan cika-cikan da na faɗa, a mafi yawancin lokuta a rubuce-rubucen ku, kama daga CV ɗinku, cover letter ɗinku, application essay ɗinku, recommendation letter ɗinku da sauran takardu da za ku yi amfani da su wajen neman scholarship, duk sai sun nuna cewa ku mutane ne marasa ƙarfin gwiwa, ko wanda ko da sun samu karatun ba za su zo su yi ƙoƙarin su aiwatar da wani sauyi ba a rayuwa. Don haka kafin ku tanadi dukkan waɗannan takardun da ake buƙata kafin neman scholarship, ku tabbata da cewa kun tanadi wannan zuciya ɗin da ɗabi'un da ake buƙata daga duk wani mai neman scholarship.